Babu wani jin daɗin rayuwa da muke a hukumance wanda aka ce wai wannan gwamnati ne ta tanadar wa ɗan Najeriya wani jin daɗi a ƙasar nan. Babu guda ɗaya, babu shi. Ba hanya, ba ruwa, babu ilimi, babu ci gaba, ba technology, babu wuta, babu sauƙin rayuwa, babu tausayi, ba gaskiya, babu duk wani abu da kuka sani wanda yake ya ɗau hanya na ci gaban al'umma a ƙasar nan. To, Amerika ta fara kawo farmaki, hankali yana ta tashi, duk da cewa bayanai sun nuna cewa ba wai an tura kan civilian ba ne ko kuma kan wasu jama'a, tunda an ce sun yi amfani da abubuwa ne guda biyu. Sun yi amfani da drones, wanda shine ya faɗi a wannan gona ta albasa da ake magana, za ga mutane suna ta zazzagaya a wajen, wanda yake ina ga Tambuwal kenan, wanda yake Tambuwal Local Government. So sai kuma wanda ya dirka a Tangaza, Tangaza, wanda ake sa ran wannan shine ya tinkari su 'yan ta'adda na Lakurawa, wanda an ce ita America tana ikirarin cewa ta kai wa 'yan ISIS, wasu suna ta karyatawa, wanda kuma bincike ya nuna su wannan Lakurawan suna da alaka mai ƙarfi da ISIS. Idan mutum ya matsa sai je bincika. So za a ce su Amerika sun san ISIS a matsayin 'yan ta'adda, kuma su suka tunkara. So mu da mu yi tsammani ba Amerika za ta ɗauki wani daga cikin makamai, tunda an ce ta amfani da drone da kuma missiles, wanda missile shine ya sauka a Tangaza, wanda bincike ya tabbatar su kansu 'yan Tangazan sun zo sun bayyana cewa dandali ne na 'yan ta'adda, nan ne ta tunkara. Duk da cewa in ka dubi shi kansa wannan hararen da aka yi, duka wasu shiririta ne. Wani waje ma ya ka ɗauka cewa gas aka wurga gaba ɗaya ma, ba wani abu ne na tada hankali a ciki ba. So in ka fahimta da kyau, za ga cewa kawai siyasa ce, siyasa ce ta Amerika da barazana na ba gaira ba dalili. Muna mun gaya muku babu wani dalili da Amerika kawai za ta tunkari Najeriya da yaƙi, wai dan wani Kirista kawai ya ce ana kashe Kiristoci, wanda cewa ko game garin mutum aka ba wa dama ya zo yi bincike a Najeriya cewa eh, ana kashe Kiristoci ba gaira ba ba a kashe su, ina ga zai samar da result wanda yake na gaskiya. Ballantana Amerika, sarai Amerika ta san me yake faruwa, ba wani wanda ake kashewa, kawai ta samu wani medium ne, wata dama da za ta shigo da siyasar ta ciki. So ni abin da nake gani, duk da na bambanta da mutane, ƙasar nan muna gani irin cin kashin da ake, duk da wasu suna ta cewa eh, a bar mu da kayan mu, a kashe mu, aibi aibi. Idan namu shugabannin ba za su gyara ba, idan yau har sai Amerika ta shigo Najeriya gyaran zai yiwu, Allah shine masani. Addu'a mu Allah ya shigo da ita, Allah ya shigo da ita. Tunda yanzu mu namu matakan tsaron, ko kuma mu ce hukumomin, ai ba a ɗauke su a bakin komai ba. Ita fa Amerika fa, jirgin yaƙin ta guda ɗaya, sojan ta fi mata jirgin yaƙin ta. Soja guda ɗaya da aka kashe shi ya fi mata jirgin yaƙin ta. Amma Najeriya, harsashi guda ɗaya ya fi soja guda ɗaya kima. Akan harsashi guda ɗaya ka harba shi ka tsira, za a ce gwanda kai ka haƙura da harba harsashin kai ka mutu. Ku je ku tambayi sojojin mene ba a sani ba a ƙasar nan. Harsashi guda ɗaya sai dawo maka matsala, wanda kai ka mutu shi ya rayu. So a irin wannan ƙasan har shi ne za a yi ta tunanin wani a bar mu da kayan, haka za mu ci gaba da rayuwa kenan. To haka ni addu'a ta, a haƙuri da wannan addu'an, idan har Allah ya sani cewa shigowan Amerika zai gyara wasu abubuwa, Allah shigo da su. Idan kuma Allah ya sani, shine alimul ghaibi, shigowansu babu wani alheri, ko da mun gani an ɗau izina a wasu wajeje daban-daban, Allah kare ba su sa'a a ciki. Amma su ƙasa ne 'yan siyasa, ba su da abin da fi musu siyasar duniya da tattalin arzikinsu da makamansu. Su duk duniya babu ma wani abu na imani ko jin daɗin rayuwa bayan mutuwa ko ba sa wani lissafin rayuwar duniyan ce a gabansu. So duk abin da zai kai su ga kai cimma wannan abun za su yi. So idan suka shigo suka ga cewa za su cimma wani alheri, su dan kwakwashi abin da suka kwasa, su dan seta mana, shikenan sai su kwasa su shigo. Kuma mun faɗa, mun ce muku cewa wannan mutanen fa ba wai za su dinka ba da Najeriya suke faɗa ba. Shi yasa a wannan hari da suka kawo ya tabbata cewa akwai gudunmawan Najeriya. Masu kula da abin da ya shafi shige da fice na tsaro sun fito sun bayyana cewa da goyon bayan Najeriya, yadda ta haska musu da saninta suka kai wannan farmaki din. Kun ga muku dama, in dai so suke su cimma, babu yanda za a yi Amerika ta yaƙi Najeriya ko ta yaƙi wani fanni cikin Najeriya sai ta haɗa kai da mai hukumomin Najeriya. A bidiyon mu da ba mun faɗa.
Don haka kuma sun haɗa kai da su. To na haɗa kai da su ɗin kuma shikenan sai su yi ta watsu abubuwa ta sama. A shawari mafi rinjaye shine me su zo su yi aiki da intelligent, tunda kwakwalwarsu ba irin namu ba ne. Mu namu da dauɗa da datti da munafurci da rashawa, cin hanci, duka yayi corrupting ɗinsa, ya gama yin tsatsa. So sai su zo su yi aiki da intelligent ɗinmu. Yawwa, kusa Amurka dai ba za ta yarda da rinka tura sojojinta ana kashe su a banza ba. Yawwa, don haka shi kenan su yi aiki tare hand to hand. Za a yi kaza, a yi kaza, ga yadda za a yi. In ma wani abu Najeriya za ta biya, ta ɗauka ta biya. Sacewa ma a banza, in ba a biya ba ma ana sace mana, ba ganin su muke ba. Yawwa, kuma in har Allah ya sa sun shigo, inda gyara a kula. Gaskiya ana cutar da mu wallahi. Ina nan ana ta cutar da mu, an kakaba mana, an janye tallafi, an yi mai kuma an ƙi tallafa mana. Ba wani abun da muke mora a ƙasar nan wallahi. Amerika ta sani, babu. In su sun samu wata kaba da su mora, su su dan mora, babu komi. Yawwa, ba wani abun da babu wani jin daɗin rayuwa da muke a hukumance wanda aka ce wai wannan gwamnati ne ta tanadar wa ɗan Najeriya wani jin daɗi a ƙasar nan. Babu guda ɗaya, babu shi. Ba hanya, ba ruwa, babu ilimi, babu ci gaba, ba technology, babu wuta, babu sauƙin rayuwa, babu tausayi, ba gaskiya, babu duk wani abu da kuka sani wanda yake ya ɗau hanya na ci gaban al'umma a ƙasar nan, babu shi. Abin da ya rike mana kaɗai addini da muka riƙe ne, shi ma ga fitina yayi yawa a cikinsa. Don haka ba mu da komi. In kuka shigo, duk dukiyan yana hannun su can. Yawwa, in dai har za ku gyara, su baku, su baku. Eh, in mu ba mu samu ba, ku ai ku samu. Yawwa, so wannan shine mu dai yadda muka fahimta, ba al'umman Najeriya suke nufi ba. Kuma muna ƙara maimaitawa, ba za mu ci gaba da yadda a ci gaba da cewa wai Kiristoci ake kashewa ba. Yawwa, bayan da za a yi dukkan mu ake haɗawa kan mai uwa da wabi, ba wanda ya tsira daga matsalolin ƙasar nan, kuma a zo a ɗauki wani ɓangare a ce za a ƙara ƙaƙaba masa ƙarya da munafurci, wanda da mu da ku da su kowa ya san ƙarya ne. To wannan kalmar ita ce ba za mu yadda ba. Ba wani Kirista da muka tsawwala, muna zaune da su lafiya a cikin garuruwan mu. Su garuruwa ma har makamai muke ba su, tunda sun ƙaryata. Muna ba su deputy governor, muna ba su kai arewa ma akwai garin da ma su suke mulki. So me kuma za a zo, me kuke nema bayan wannan? So wannan ba wani abun tada hankali a wannan hari da suka kawo. Kawai kun dubi ma videos ɗin za ku ga duk shiririta ne. Ko da ma akwai mutane a wajen, to wallahi daidai da hari na Boko Haram ma ya fita da hankali fiye da wannan. A ce harin America, har hari da Boko Haram za ta yafi daga hankali kamar sa. Ashe kawai barazana ne dai kawai, kar a ce ba su yi wani abu ba. Sannan ba sun yi hari ba ne kan al'umma cikin gari da sauransu. So ba ma fatan wata ƙasa ta shigo wajen wannan abun, saboda mun san abin da yake bayar zuwa gare shi. Amma Allah shi ne masani. Ni dai a ra'ayina, idan Allah yana san cewa za mu samu dama dama da shigowansu, Allah su shigo kawai. Wannan shine, ko ya ma ko bai maka bani, ra'ayina kenan. Assalamu alaikum warahmatullahi.